ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Barkanmu da wannan lokaci na salatul asr da muka gabatar a wannan masallaci na Mu'awiyah bin Abi Sufyan da yake unguwar Beci a nan garin Kano, don kawo muku tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 8 ga watan Ramadan, hijira ta 1444, wanda yake daidai da 30 ga wata na uku a watan uku 2023 miladiya. A jiya mun tsaya a inda Allah subhanahu wa ta'ala yake magana akan ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Bismillah wala Abdurrahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Na'am.
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Na'am. Kafin mu shiga wannan karatu inda Malam Abdurrahman ya karanto wa in kuntum fi raibin, a jiya karatun da muka tsaya akan fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, akwai hadisi da muka ɗauko wanda muke karantawa na Harith al-Ash'ari radiyallahu anhu, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa annabi Yahya bin Zakariya, ya yi masa umarni da abubuwa guda biyar ya aikata su, kuma ya umarci Bani Isra'ila su aikata wannan abubuwa guda biyar. Mun tsaya akan inda yake gaya wa waɗannan mutanen Bani Isra'ila, ya ce wa amarakum bis sadaqati fa inna mathala dhalika ka mathali rajulin asarahu al'adu fashaddu yadayhi ila unuqihi. Yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya muku umarni da ku dinga yin sadaka. Misalin wannan shine kamar misalin mutumin da ya kasance wasu makiya sun kama shi, suka ɗaure shi, ma'ana suka ɗaure shi, suka ɗaure hannayensa, suka zo zuwa wato ainihin makogwaransa, suka kamo shi, wa qaddamuhu liyadribu unqahu, suka zo da shi mayanka inda za su yanke kansa. Wa qala lahum hal lakum an aftariya nafsi minkum, shin bana fanshi kaina daga gare ku ba? Faj'ala yaftadi nafsahu, sai ya sanya wani abu da zai fanshi kansa, minhum bil qalili wal kathir, da dan wani abu da yake da shi kaɗan ne ko kuma mai yawa, hatta fakka nafsahu, yake ta fansar kansa har ya fanshi kansa. Wa amarakum bi dhikrillahi kathira. Sannan kaga wannan abin da zai baka mamaki, to mu ma haka fa muke. Ka kaddara Ubangiji subhanahu wata'ala talalar da yayi mana shine Wato abin da zai kuɓutar da mu daga azaba ta wuta na daga ciki sadaka. Sadaka tana wato ainihin wato tana ainihin tseratar da mutum daga azabar wuta. A nan ne ya ce wa amarakum bi dhikrillahi kathira, sannan na umarce ku, ina umartar ku da yin ku dinga yawaita zikirin Allah. Wa inna mathala zalika ka mathali rajulin talabahu al'adu sira'an fi atharihi fa ata hisnan hasinan fatahassana fihi. Yace kamar misalin wannan, kamar misalin mutum ne da maƙiyinsa wato ya biyo shi ta baya yana binsa da gudu, sai ya samu wani hisnan, ya samu wata ganuwa, wata katanga ganuwa haka, hasinan fatahassana fihi, ya samu wata ganuwa da ya samu ya ɓuya a cikinta, ya shiga cikinta ya ɓuya. Wa innal abda ahsanu ma yakuna min ash-shaytani idza kana fi dhikrillah. To zai kasance mutum yafi ganuwa fiye da a ce wato yana wannan ganuwar, fiye da a ce wato in yana zikirin Allah to sai ya fi samun kariya daga shaidani, kama a ce misali mutumin da makiya suka biyo shi ya buya a cikin ganuwa. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce wa ana amurukum bi khamsi, ni kuma ina umartar ku da abubuwa guda biyar. Allahu amarani bihinna, Allah ne ya mun umarni da su. Ya ce aljama'atu, wato luzumar jama'a, aljama'atu was-sam'u wat-ta'atu wal-hijratu wal-jihadu fi sabilillah. Da kuma mutum ya ji yayi aiki, yayi da'a, yayi wa Allah da'a, wal hijratu, da yin hijira, wal jihadu fi sabilillah, da yin jihadi cikin yada karmar Allah, cikin yada addinin Allah. Fa innahu man kharaja min al jama'ati qida shibrin faqad khala'a ribaqatahu al islam min unuqihi. Saboda shi in mutum ya fita daga cikin jama'a, wato ba a son mutum ya dinga baya tare da jama'a, komai a ce nasa shi shi kadai yake yi, a ce wasu gungu, a ce mutum shi shi kadai ya ware, babu wanda yake bin sa, akwai hadari a ciki. Saboda addinin Allah wato abu ne wanda yake an aiko wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ga kafatan linnas ne, ga dukkanin al'umma. Saboda haka zaka ga cewar hakika ba za a ce kowa sai yana kan daidai ba, amma waɗanda suke kan daidai din suna da yawa, ba za ka ce ba su da yawa ba. Shi yasa aka ce alaikum bil jama'a fa inna yadallahi ma'al jama'a wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ba a san rarrabuwar kai. A nan ne bayan wannan Allah subhanahu wata'ala yana magana. A jiya mun so mu kawo wannan ayar inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa, inda yake cewa khalaqakum, yake cewa khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Cikin suratul Ra'd Allah subhanahu wata'ala yana cewa qul man rabbus samawati wal ardi qulillah.
قل من رب السماوات والأرض قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kul man rabbus samawati wal ardi, wane ne ubangijin sammai da kasai? Ka gaya musu kulillah, Allah shine ubangijin sammai da kasai. Qul afattakhadhtum min dunihi awliya la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra.
Shin kwa riƙi wani abu min dunihi awliya, ku riƙi wani abu, wasu gungu su zamto majibinta lamuranku? La yamlikuna li anfusihim darran wala naf'a, ba su da wani abu da suka mallaka, suke da shi, suke da iko a kan shi na cutaswa ko na amfanarwa. Ya za ku yi haka? Shikenan sai Allah subhanahu ya ce, قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا قل هل يستوي الأعمى والبصير. Shin za ka haɗa mutumin da yake makaho wanda baya gani da mutumin da yake gani? Aw hal tastawi dhulumat wan nur, ko za ka haɗa abun da yake gashi a fili yake, za ka haɗa abun da yake cikin zulmatu, yake cikin duhu da abin da yake cikin haske? Am ja'alu lillahi shuraka khalaqu ka khalqihi fatashabaha al-khalqu alayhi. Ko dai sun sanya wa Allah kishiya ne wajen halitta, su ma har suka ya kasance suna da wata halitta da ta yi kama da ta Allah da suke kama da juna, ya sa cewar har kuka samu tashabu, har a ce akwai wani mutum da za ka ɗauke shi majibintin lamarinka ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Mutumin afaman ya khuluq kamar la ya khuluq, mutumin da baya iya halitta, ta yaya za ka ɗauki abin khaliq mai halitta kuma ka bashi wannan? Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ka faɗa musu ya Rasulallah, qulillahu khaliqu kulli shay, ka gaya musu Allah shine ya halicci komai da komai, wa huwa al-wahidul qahhar, shine ɗaya ɗaya al-qahhar, mai ƙarfin da ya babu irinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya fi ƙarfin kowa, misalin ƙarfinsa ya fi ka kwatanta shi da wata halittarsa. Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, ya ce idan kun zamto kun kasance kuna kokonto fi shakkin, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi, ya ce zalikal kitabu, wannan littafi, la raiba fihi, babu saba, babu shakka a cikin shi. To haka nan idan kun kasance fi raibin, fi tana nuni zuwa kuna cikinta, ma'ana ana cikin shakka din. Fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi, to ku zo da wata sura mimma nazzalna ala abdina, kun zamto kuna wato shakka game da abin da muka saukar ga wannan bawan namu. Shi da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya bauta, ya ce bauta, ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi masa magana, ya sanya shi ya zama bawansa, wato abu ne wanda yake mai girma. Dukkanin mutumin da Allah da kansa ya ce bawansa ne, to lallai wannan madalla da wannan ubudiyya, madalla da wannan ubudiyya. Mu a nan garin muke, a nan garin muke, muna nan mun yi rayuwa a ƙofar kudu ta sarki, muna tare da mutanen da suke fadawa, mun san yadda suke ɗaukar abin da ya shafi ubudiyya ta sarki, yadda suke faɗa a kanta. Mutum ka ji ana kore nasabar wani ma cewar mu ne asalin bayin sarki. To mutum kenan yana alfahari ya zama bawan mutum, ina ga Allah ya ce kai bawana ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba abin da yake so a gaya masa, yake cewa kada ku dinga kuzuzuta ni kamar yadda nasara suke kuzuzuta Isa ibn Maryam. Yace ni bawan Allah ne, faqulu Abdullahi wa rasuluhu, ku ce da ni bawan Allah ma'aikinsa. Kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya sharrafa shi ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil haram, da Allah ya tafi da shi, ya yi tafiya da shi zuwa wato ainihin Baitul Maqdis, daga nan yayi mi'raji da shi zuwa sama har ya je Sidratul Muntaha. Duk wannan baya soke cewar manzon Allah bawa ne na Ubangiji subhanahu wataala, bal ma yana nuna tsananin wato kaiwa matuƙa da kusancinsa da bauta ga Allah subhanahu wataala. Saɓanin yadda mutane suke, zaka ga mutum yana wuce gona da iri wajen abin da ya shafi bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kadarinsa daidai gwargwado.
Sai ya dinga kai shi mataki na Allah. To wannan shine kuskuren da mutanenmu suke yi. Allah subhanahu wata'ala yake cewa in kullu man fi samawati wal ard illa ati rahmani abda. Ya kasan ya zamto dukkanin wani abu da yake cikin sammai da yake cikin ƙasai zai zo wa Allah yana bawansa ne. Babu wani abu da za a ce da Allah ya halicce shi zai zamto ba bawan Allah ba, sawa'un amana billahi aw lam yu'min, ya ba da gaskiya da Allah ko bai ba da gaskiya ba. Shi yasa ya tabbata cikin hadisi a cikin musnadin Imam Ahmad wanda Abi Huraira radiyallahu anhu ya rawaito, wani lokaci Jibril alaihi salam makatha inda Nabi sallallahu alaihi wasallama, ya zauna a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata mudda. Saboda haka suna zaune, fa nazara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ila sama, sai manzon Allah yake kallon sama. Fa qala Jibril, sai ya ce hadha malakun ma nazala munzu khuliqa sa'a, munzu khuliqa sa'a qabla sa'a. Yace wannan mala'ika ne bai taɓa sauka ba tun lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi sai wannan lokacin. Saboda haka har bayan ya sauko sai ya ce ya Muhammadu, arsalani ilaika rabbuka, ya ce ya ma'aikin Allah, Ubangijinka ne ya aiko ni zuwa gare ka. Ya ce a malikan ja'alaka lahum am abdan rasulan, shin za mu sanya ka ne, mu sanya ka ka zamto mai mulkin su a nan ƙasa, doron ƙasa, ka zama mai mulkin su ne, kai ne kake mulkin su, ko ku a'a mu sanya ka ka zamto bawan Allah kuma ma'aikin Allah? Faƙala Jibril, sai ya ce tawada li rabbika ya nabi Allah, ya ce ka ƙasƙantar da kanka ga Ubangijinka ya ma'aikin Allah. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bal abdan rasula, banni dai a banni na zamto bawan Allah kuma manzan Allah. Saboda haka kaga abin da zai nuna maka ba wai kaskanci ba ne dan an ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne. Wannan shine cikar wato karamci, shine cikar wato cikakkiyar ubudiyya, shine cikakkiyar soyayya tsakanin mutum da mahaliccinsa. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithli. Yace to ku zo da wata surar mana min mithlihi, daga misalin wannan. Wasu malamai a nan suka ce tafsirin guda biyu ne. Wasu suka ce min mithlihi ay min mithli, wato kamar ya zamto daga misalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ya zamto kamar ya zamto shi ma wani ya zo da shi, kuma ya zamto shi ɗin nan daga Allah ya zo da wannan alkur'ani din, sannan ya zamto shi ma ummiyi ne, baya rubutu baya karatu. Wasu malaman suka ce a'a, idan aka ce haka kenan aka samu wanda yake karatu ko yake rubutu shi zai iya zuwa da shi kenan. Aka ce a'a, ai ko da an samu wannan ba zai iya zuwa da shi ba. Amma wal ahwaq, abin da ake nufi shine a zo da wato ainihin abu min mithlihi, misalin wani abu daga cikin alqur'ani, walau bi surati Kautsar, ko da wato kamar misalin sura ta wato ainihin suratul Kautsar wacce take aya 3, ko misalin suratul Asr, wanda ya tabbata Imamu Shafi'i yake cewa law ma anzalallahu hujjatan ala khalqihi illa hadhihi sura lakafatu. Da a ce Allah subhanahu wa ta'ala bai saukar da wata sura a cikin alkur'ani ba sai wannan suratul Asr, to la lakafatum, da ta isar wa al'umma baki ɗaya a cikin wato rayuwarsu da za su yi ta duniya. Shine anan Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fa'tu bi suratin min mithlihi wada'u shuhada'akum, sannan ku kirawo dukkanin waɗanda suke wanda za su taimaka muku, wanda za su taimaka muku, ko wasu shugabanninku ko wasu allolinku wanda suke a'wanakum, masu taimakonku, in kuntum sadiqin, in dai ku kuna da gaskiya. Anan Allah subhanahu wata'ala ya yi ijazi akan wannan alqur'ani mai girma ga kafirai. Tahaddahu, ya gaya musu, ya yi musu tahaddi, ya ce su kawo, an musu kaza, an ce da su walau aya, Walau kaɗan daga cikin Alƙur'ani. Ya tabbata a cikin Suratu Hud, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa:
أم يقولون افتراه قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa am yaquluna iftara, ko suna faɗin cewar suna cewa wannan Alƙur'ani ƙago shi kai. Allah subhanahu wa ta'ala yake musu tahaddi, yake cewa am yaquluna iftara, ya ce qul fa'tu, ka gaya musu, fa'tu bi ashri suwarin mithlihi, su zo da sura. Sura ita ce wacce ake kira, wato an sa mata suna sura ne saboda abin da ta tattara a ciki, ko kuma abubuwan da in an shiga ta zamto kamar wata ganuwa ta kewaye wani abu da ta yi a ciki. To da aka ce a zo da wasu sura ko da guda 10 ne daga ciki mithlihi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su zo da shi. Wada'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Idan kuma ku kirawo wanda kuka ga dama kuke so, wanda kuka ga dama ku kirawo shi, in kuntum sadiqin, wanda zai taimaka muku in kun kasance kuna da gaskiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya tahaddi da yawa a cikin Alqur'ani inda yake cewa qul la in ijtama'atil insu wal jinn.
لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa la in ijtama'atil insu wal jinn, ka gaya musu da za a tattara aljannu, dukkanin halitta aljannu, dukkanin halittar mutane, wal jinn da aljannu, ala an ya'tu bi mithli hadha alquran, akan su zo da misalin wannan alqur'ani, misalin shi, la ya'tuna bi mithlihi, ba su isa su zo da misalin alqur'ani ba, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da sun zamto majibinta lamuran juna, ma'ana ko da suna taimakon juna, wannan ya zo ya taimaka wannan, wannan ya zo ya taimaka wannan, ba za su iya ba. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala wannan alƙur'ani da ya saukan mana ba ƙaramin wato daraja ba ce Allah subhanahu wata'ala ya fifita mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ba mu alƙur'ani fiyayyen kutubus samawiyya, sannan ya ba mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda fiyayyen dukkanin annabawa, ya zo ya zaɓi wannan al'umma ta zamto ita ce fiyayyar al'umma a cikin wato kakaf cikin al'ummatai da Allah subhanahu wata'ala ya sanya su a doron wannan ƙasa. Shi yasa da a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alƙur'anin nan da yake faɗa son zuciyarsa ne, to da akwai abubuwa da yawa da ba zai faɗe su ba. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa lokacin da falamma qada Zaidun minha wataran. Na'am.
فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا.
Na'am. Ayar Allah subhanahu wata'ala yana magana akan auren manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Zainab, matar ainihin Zaid bin al-Haritha, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi tabni da shi. Allah yake cewa wa tukhfi fi nafsika ma Allah, ita ce nake so in kawo muhalli shahid. Wa tukhfi fi nafsika ma Allah mubdi wa takhsha an-nas wallahu ahaqqu an takhsha. Allah fa yake gaya manzon Allah yake cewa kana koyi abin da yake cikin zuciyarka, mallahu mubdi, Allah kuma mai bayyanar da shi ne a cikin al'umma. Gashi a cikin Alƙur'ani Manzon Allah akwai wani abu a ransa da yake so, amma ya ƙi ya fito saboda yana jin tsoron mutane kada su zarge shi game da abin da ya shafi aurensa da Zainab binti Jahsh, matar abin nan Zaid bin al-Haritha. Saboda haka kaga a nan, sannan akwai inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da a ce zai kago wani abu ya faɗe shi daga karan kansa ba wato ainihin mu muka saka shi ba, la akhadna minhu bil yamin, da mun yi mishi riko mai tsanani mai ƙarfi, thumma laqata'na minhu alwatin, da mun yanke wannan jijiyar da take wuyayensa. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya nuna muku shi ne fa yake yin wannan magana, ba inda ba shi ba ne a dinga ce ma kul kul kaza, ka gaya musu innama ana basharun mithlukum, ka gaya musu ni mutum ne kamar ku, yuha ilayya, bambanci na da ku ni a neman wahayi, annama ilahukum ilahun wahid, cewar Ubangijinku ɗaya ne. Allah subhanahu wata'ala shine ilah wahidun, shi kadai, abokin ba shi da abokin tarayya fi ibadatihi, cikin bautarsa. Allah ya sake cewa a cikin suratu Yunus yake cewa am yaquluna iftara qul fa'tu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Anan yana magana shi ma cewar ku zo da bi suratin min mithlihi, a can kuma ya ce bi ashri suwarin mithlihi. Kaga da ta suratu Yunus da ta suratul Baqara sun yi yanayi guda, ita kuma wancan aka ce bi ashri suwarin mithlihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Allah subhanahu wata'ala yana ta kawo abubuwa na ijazul Qur'an, kuma mutanen nan sun kasa zuwa da daidai da wani abu da zai wato ainihin girgiza mutane a san cewar wato lallai Alƙur'ani ba daga Allah subhanahu wata'ala yake ba. Alƙur'anin nan ya riga ya gagaru kowa, duk inda ka bi babu wani littafi da ya gagara da ba a saka son zuciya a cikinsa irin Alƙur'ani. Shi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki alƙawari ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu ne muka saukar da wannan wato Alƙur'ani ɗin, kuma mu ne da karan kanmu za mu kiyaye shi. Shi yasa za ka ko ina Allah subhanahu wata'ala ya ba da dama ana hadda Alƙur'ani. An yi jam'in Alƙur'anin nan mai albarka tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jam'in farko na Alƙur'ani, kamar yadda wasu waɗanda suke masana amma waɗanda marasa sani suke ganin kamar jam'in Alƙur'ani abu ne sabon abu, ba abu ne sabon abu. Tun lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka fara yin jam'in Alƙur'ani. Shine a lokacin manzon Allah shi ya jera Alƙur'ani da karan kansa, ya ce aya aka saka ta a kaza, aya aka saka ta a kaza, sura kaza tana bin sura kaza, sura kaza tana bin sura kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi wannan aiki. Daga baya aka yi jam'in Alƙur'an fi ahadi Abi Bakr radiyallahu anhu, aka zo aka yi jam'in Alƙur'an fi ahadi Uthman radiyallahu anhu. Saboda haka Alƙur'ani abu ne wanda yake gagara badau, ya gagari dukkanin wani balarabe da duk wani mai hikima da duk wanda yake ganin ya iya zaƙin baki, to ba zai iya kawo misalin irin abin da Alƙur'ani yake kawowa ba. Za ka ga Alƙur'ani in ya kawo maka wata siga ɗin, sai ka ga ba ka da buƙatar tafsiri, ba ka da buƙatar tafsiri, ma'ana ba ka da buƙatar ka ce komai a kanta. Shi yasa Allah ya yi tahaddi ga kafirai yake cewa ku zo da Alƙur'anin nan ko da sura ce, bi suratin min mithlihi wada'u shuhada'akum min dunillah in kuntum sadiqin. Ku kirawo kuma duk waɗanda kuke ganin wato za su taimaka muku in dai ku kun kasance kuna da gaskiya. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce fa in lam taf'alu. Na'am.
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Allah subhanahu wata'ala ya kankare maganar baki ɗaya, ya ce to fa in lam taf'alu, In dai ba ku aikata a yanzu ba, walan taf'alu, ba za ku taɓa aikatawa har abada ba. Lan abad ce, idan aka sanya ta aka zo da siga da ita a cikin Larabci, ana nufin abin da ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbu. Allah subhanahu wata'ala ya ce da'ar Allah, biyayya ga Allah, ba za a taɓa samunta ba, ba za ta taɓa wanzuwa ba har sai kun ci da abin da kuke so. Ma'ana sai kun ciyar daga abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba ku kuma kuna son shi. Kenan duk mutumin da kaga yana ci da yana ciyarwa, yana taimakon addini, yana taimakon yan uwa, yana taimakon musulunci, to lallai wannan mutum akwai alamar yana biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, kuma akwai alamar da'a gare shi ga Allah. Allah yake cewa fa in lam taf'alu, idan ba ku aikata ba, walan taf'alu. Kamar inda a can cikin surat Hud Allah yake cewa fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi ilmi Allahi wa an la ilaha illa hu fa antum muslimun. Fa in lam yastajibu lakum fa'lamu, idan ba su amsa kiran ku ba, fa'lamu annama unzila bi ilmi Allah, haƙiƙa fa alqur'ani ya sauka ne da ilimin Allah, ya san komai. Dama Ubangiji ya san su, ya san wanda zai ba da gaskiya, ya san wanda ba zai ba da gaskiya ba. Wa an la ilaha illa hu fa hal antum muslimun. Saboda haka shine Allah a ayar gaba yake cewa man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Kenan idan ka zauna rayuwarka, kai a rayuwarka baka hango Allah subhanahu wata'ala, duniya ce kawai kake sa gaba, ka sa a gaba a rayuwarka, to rayuwa ce wacce take zaka tafi, rayuwa ce asararriyar rayuwa. Dole ne mu sa Allah a gabanmu ya zamto shine a ranmu, kuma addinin musuluncin nan shine abin da ya kamata mu dage a kansa. A cikin suratul Qasas Allah subhanahu wata'ala yake faɗa, yake cewa fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum.
فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa fa in lam yastajibu laka, idan ba su amsa maka kiran da kake nasu ba, fa'alam, ka sani, annama yattabi'una ahwa'ahum, to suna bin son zukatansu ne kawai, amma ba wai dan ba su san cewar abin da ka zo da shi gaskiya ba ne. Shi zai tabbatar maka da lokacin da Utuba ibn Rabi'a ya zo, Rabi'a ibn Utba ya zo wajen wato manzon Allah lokacin da zuwa ma Quraish suka ce ya zo ya sami annabi, ya zo ya sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su tattauna da shi. Ya zo ya tattauna da shi, yake ce masa na zo ne mai magana da kai. Ya ce to ka faɗi abin da kake so ka gaya mun, ni ma kuma ka saurari abin da zan gaya maka. Saboda haka sai manzon Allah ya saurare shi, ya gama, ya ce masa na farko, idan dukiya kake so, to za mu baka kuɗi, za mu tattara maka dukiya da zai zamto duk Larabawa babu mai kuɗinka. Idan kuma mulki kake so ka mulke mu, to za mu naɗa maka ka zamto sarkinmu, kai za ka dinga mulkanmu, sai abin da kake so za mu dinga yi. Idan kuma mace kake so, to ga mata nan ko guda nawa ne kake so, wanda suke 'ya'yan manya, wanda suka fi kowa kyawu, to ka zo za mu aura maka su. Bayan ya gama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi ka gama? Ya ce ya gama. Sai ya ce to, ya ce masa Bismillahir rahmanir rahim, hamim, tanzilun minar rahmanir rahim, kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun, bashiran wa nadhiran fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا Fa'mal innana amilun. Qul innama, har izuwa inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fa in a'radu fa qul anzartukum. Sai ya riƙe bakin manzon Allah ya ce ishiru. Yana cewa fa in a'radu fa qul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'adin wa Thamud. Da ya ji wannan sai ya riƙe bakin manzon Allah ya ce hasbuka, ya isa, ya isa, ya isa. Saboda haka Rabi'a sai ya koma, ya je ya koma gida yana tagumi, ya rasa yadda zai yi. Saboda shi dai ya ji wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanto masa na littafin nan ba abun wasa ba. Ya ji ba magana ba ce ta mutum wanda wani ne ya kirkire ta, maganar Allah ce ta ratsa jikinsa. Saboda haka jikinsa ya yi sanyi, sai je gida ya ɓuya, ya ƙi fitowa. Sai Abu Jahal ya ce wannan Rabi'a mun tura shi saƙo, har yanzu bai zo mana saƙo ba, kada dai wannan mutumin fa shi ma da yadda aka yi fa ya bi mutumin nan. Sai suka je suka same shi a gida suka ce Rabi'a, mun tura ka saƙo, ko dai kuɗi kake so mu baka? Yayi shiru, ya ce kun san in dukiya ce ba wanda ya fi ni dukiya ce. Ya ce saboda haka ba maganar dukiya ba ce, magana ce kunji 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 abin da Muhammad ya karanto mu. Saboda haka lamarina ya tsinke daga lamarin Muhammadu. Ya ce kuma na san baya ƙarya, duk abin da ya faɗa gaskiya ne, zai auku. Ya ce to faƙul, ya ce fa'in a'radu, idan fa kuka juya kuka ƙi karɓar abin da aka zo muku, faƙul an zartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'ad wa Thamud. To ina yi muku gargaɗi cewar ina sanar da ku, ina tare da gargaɗi cewar abin da sa'iqa, masifa da ta samu, tsawa da ta samu ainihin wato halaka da ta samu wato mutanen Adawa, an gane ko, mithla sa'iqati 'adin wa Thamud, abin da ya sami halakar da ta samu Adawa ta samu Thamudawa, to ita ma za ta same ku. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum. Idan ba su amsa kiranka ba, to ka sani cewar dama suna bin wato son zukatansu ne, ba wai dan ba su san cewar kai ɗin nan gaskiya kake ba. Allah ya ce wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah. Babu mafi bata, mafi shiririta, mafi jahilci irin mutumin da ya bi son zuciyarsa akan wato ba tare da bin shiriyar Allah subhanahu wata'ala ba, ya ƙi bin shiriyar Allah, ya zaɓi son zuciyarsa. Inna Allah la yahdi al-qawma zalimin. Sani dai Allah maɗaukakin sarki baya taɓa shiryar da mutane waɗanda suke azzalumai ne. Kenan Alƙur'ani yana ta faɗa, yana cewa hatta a cikin suratul Anfal, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa idza tutla alaihim ayatuna.
وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا، لو نشاء لقلنا مثل هذا، إن هذا إلا أساطير الأولين.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa idza tutla alaihim ayatuna, yayin da ake karanta musu Alƙur'ani, ayoyinmu ake musu, ake karantawa suke ji, qalu, sai su ce law nasha'u, da mun so sai mu ce, laqulna, da sai mu ce, mithla hadha, mu ma sai mu ce wannan misalin, mu faɗi wannan misali, in hadha, da sai mu ce in hadha illa asatirul awwalin, wannan ai tatsuniya ce irin tatsuniyoyi da suka gabata, irin na mutanen farko, irin tatsuniyoyin mutanen farkon nan ne. Kenan kaga su fa kafirai, duk mutumin da Allah subhanahu wata'ala ya riga ya batar da shi, to ba zai taɓa samun shiriya ba, saboda shi yake zaɓin ya ɓata ɗin, shi kuma Allah sai ya bar shi fi tughyanihim ya'mahun, saboda sun riga sun zaɓi ɓata ɗin. An gane ko? Ula'ika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda.
Suna ganin gaskiya ɗin gata, sai suka ɗauke ta suka bayar da ita, sai suka ɗauki ɓata. Allah ya ce fama rabihat tijaratuhum, ba su ci riba akan wannan kasuwanci da suka yi ba, wa ma kanu muhtadin, ba su zamto mutane waɗanda suke shiryayyu ba. Shine Allah ya ce fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, to ba za su taɓa aikatawa ba. Allah ya ce fattaqun nar, ku ji tsoron wuta, wa quduha an-nas wal hijara, wannan wanda makamashinta zai zamto mutane ne. Idan aka ce makamashi, ka ɗauka kamar a ce kibrit, kamar makamashin a ce kibrit. Yanzu mutum idan aka san yanzu kamar misali a samu wuta a kunna a ci balbal, sai a samu wani fetur, sai a samu wani abu na fetur ko gas, a zo a zuba shi, sai a jefa a jikin wannan kibrit ɗin. Ya kake ganin zai zama? Ta ƙara ƙarfi. To idan aka sanya mutum a cikin wuta, to ta ƙara ƙarfi. To haka shine makamashinta mutane ne, abin da yake sake rura ta mutane ne, wal hijara da duwar watsu. Duwar watsun kuma shine kibrit, shine kamar irin abin ashana ɗin, abin da ake kyata wutar ake tashi wuta ɗin. Uiddat lil kafirin, wanda Allah subhanahu wata'ala ya tanade ta saboda mutane waɗanda suke kafircewa ayoyinsa. Ita wuta da Allah subhanahu wata'ala ya ce uiddat lil kafirin, kafirin ɗin nan ba wai ana nufin wannan ya game da dukkanin wani kafiri da munafukai da kafirai, duk wani wanda yake kafircewa ni'imar Allah, sawa'un koda ya kasance musulmi ne amma yana sakaci wajen ibadar Allah, ya kasance mutum ne fajiri fasiki, saboda haka da cin amana, maciyin amana ne, to dole sai Allah subhanahu wata'ala ya ɗaure shi a cikin wutar jahannama tukunna, sannan Allah subhanahu wata'ala za a tsamo shi a sanya shi a cikin aljanna. Wanda ya tabbata cikin hadisin Abdullahi bin Mas'ud wanda yake cewa mafi kankanta hazzi wanda zai samu rabo shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa na san mutumin da zai fito daga ƙarshen wuta, wanda shine zai fito daga ƙarshe a cikin wuta, wanda shine kuma ƙarshen shiga aljanna. Zai fito cikin wuta yana da rarrafe, ya khuruju minan nari habwan, yana rarrafe, wa huwa muqbilun, yana kallon wuta. Allah subhanahu wata'ala ya zai fito ta baya yana rarrafe yana jan gindi, zai fito ta wuta. Abinda zai fara cewa ya rabbi, abinda nake so kawai a juyar da fuskata na daina ganin wannan wuta. Sabida haka Allah subhanahu wata'ala ya ce da shi, ya ɗan adam, kada fa in zo in baka wannan alkawarin. Ya ce bi izzatika ya rab, na rantse da buwayarka Allah, la as'aluka ghairaha, ba zan taɓa tambayarka wani ba wannan ba. Kawai ni abin da nake so a juyar da fuskata daga wutan nan na dinga kallon aljanna. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni ya ce ku juyar da fuskarsa ya dinga kallon aljanna. Shikenan sai a juyar da fuskarsa yana ganin aljanna, yana ganin aljanna, har ta kai ga yana ganin irin yadda ake shagulgulan aljanna. Malam, ba Allah ya ce inna ashabal jannati yawma fi shughulin fakihun ba? Eh, ma'abota aljanna suna ciki suna shagali, ai aljanna ake shagali. Saboda haka a taƙaice dai wannan hadisi za mu karanto shi insha Allah nan gaba, amma na kawo muku ne mahallin shahid shine wanda zai fito daga ƙarshe da rarrafe zai fito cikin wuta. Daga nan an rufe ƙofar wuta kuma an rufe ƙofar aljanna. Shi lam ya'malu khairan qat, lam ya'mal khairan qat, bai taba aikata wani aiki na alkhairi, bai taba aikata wani aiki na alkhairi. Rayuwarsa dai ya zo dai mu dinga hango abin da yake na gaskiya daga Allah subhanahu wata'ala da sunnarsa, mu dinga gaya wa mutane, kuma abin da muka yi kuskure Allah subhanahu wata'ala muna neman afuwarsa ya gafarta mana. Sannan muna sake addu'a ga waɗannan tashoshi masu albarka da suke sanya wannan karatu suke yaɗa shi. Allah ya musu albarka, da masu ɗaukar nauyi da masu kyamara, Allah ya saka wa kowa da alkhairi, da masu jan baki da masu zuwa saurare, kowa Allah ya masa albarka, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, Allah ya ƙara musu tatawurat, ya ƙara haska waɗannan tashoshi namu masu albarka.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.